To alhamdulillah, yanzu yanzun nan labari da ɗumi-ɗuminsa, labari da ɗumi-ɗuminsa, sojojin Allah, dakarun manzon Allah sun yi aiki. Yanzu haka jamhuriyar musulunci ta Iran ta aika makamai masu linzami zuwa ƙasar mamaya, ƙasar Isra'ila. Yanzu haka dakarun Allah, sojojin manzon Allah sun yi cilla makamansu zuwa Isra'ila. Makaman na nan yanzu haka ba su ƙarasa ba, suna nan kan hanya. Yanzu yanzun nan, yanzu yanzun nan aiken ya tafi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shafin. Insha Allahu zan rinka kawo muku rahotanni da zafi-zafin su da ɗumi-ɗumin su. Sakamakon wannan aiken, rahoton shi na nan tafi. Da zaran wannan ɗan aiken ya isa, ya isar da saƙonsa, to zan kawo muku rahotanni a wannan shafin. Zan kawo muku sakamakon aikin ɗan saƙon da rundunar Allah, dakarun manzon Allah suka aika. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan shafin nawa. Ku dinga yi mini sharing, ku yi sharing, ku yi sharing, domin sharing ɗinku tamkar kuma kun ɗauki makamai kun kai hari Isra'ila ne, domin shafin ku yana sharing naku yana ɓata masu rai, yana ɓata masu rai, kuma sannan yakan sa zukatan muminai su yi farin ciki.
To, da ɗumi-ɗuminta yanzu yanzun nan, Isra'ila da Amerika da Iran. Amerikar take cewa ba za ta shiga ba sai nan da sati 2 in ba su ba da goyon baya ba sannan ta shiga. Yanzu ta aika da jirage masu matuƙar hatsarin nan da kuma jirage na ruwa su ma masu matuƙar hatsarin nan ta aika da su ƙasar Isra'ila lokaci ɗaya yanzu yanzun nan ta aika da su. Inda kuma Huti take cewa muddin suka farmaki ƙasar Iran, suka farmaki ƙasar Iran da wannan jiragen, to duk wani sojoji wanda suke gaba ta tsakiya na Amerika gaba ɗaya Huti ta ce sai ta gama da su, da kuma duk jiragensu da suke cikin gaɓar ruwa gabaki ɗaya sai ta gama da su, in ji Huti. Sai yasa muke gaya muku Nasara da Isra'ila ba abokan da za su ce za su yi abu ba ne ba ko lokaci kaza ku ba su amanna, ba su da alƙawari. Ku dai addu'a, addu'a al'ummar musulmi, addu'a al'ummar musulmi mu kayar da su, tunda al'ummar ƙasashen musulmai ba su da haɗin kan da za su goya musulunci baya, to mu da muke talakawa mu dukufa da addu'a. Wannan Republican Guard ɗin na addu'a mu ci gaba da miƙa musu, sai Allah ita ba mu nasara. Tunda su ƙasashen musulmi wasu ma munafukai ne daga ciki, suna bawa kafiran goyon baya, daurin gindi duk ta yadda suke so suna ba su, mu kuma mu ta yin addu'a Allah zai karya su tare da su. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kan farmake-farmaken da aka dinga kaiwa yau a Isra'ila na yau ya fi na koyaushe, hatta sojoji ma suka dinga shiga Tonas da farar hula suka dinga ɓuya, ga sunan ku kalle su ga sunan. Sakamakon farmake-farmaken da aka dinga zafafawa a yau ɗin nan wanda Iran ta dinga kaiwa Isra'ila, gashi nan al'ummar Isra'ila sai daɗa fita suke yi suna barin garuruwan, sai daɗa fita suke yi suna haura wasu ƙasashen daga nan kuma a ɗauke su a jirgin ruwa ko kuma a ɗauke su a motoci a fita da su wata ƙasar, sannan a ɗauke su a jirgin sama a fita da su ƙasashen Turai. Ku kalli bidiyon gashi nan, ku kalle shi. Haba malam, Allah abun wasa ne? Mutanen nan sanda aka dinga wa Falasɗina ta ko'ina, Falasɗina 'yan jinjiraye da tsofaffi aka dinga ɗauka aka dinga goya su a baya, mata da maza tsofaffi da wanda suke budurwaye suna fita suna barin Falasɗinu sabida hare-haren ya yi zafi, suna koma maƙota, wasu maƙotan 'yan uwanmu ma suna koro su, amma mutanen nan fa dariya suka dinga yi. Wannan mutanen da suka dinga ficewa yanzu daga cikin Isra'ila, 'yan Isra'ila, talakawan Isra'ila, dariya suka dinga yi suna sa su kiɗa suna murna. Yau gashi kuma abin ya da kanku. Kamata dini ta dalin. Shi yasa duk abin da ka gani ka yi wa wani to kai ma sai an ma, ko ai ma a nan ko kuma a lahira. Tun a nan mutane su gani abin da ka shuka kai ma ka girba ko kuma ka girba a lahira. To gashi nan kuma tun a duniya kuna girba. Hare-haren ne yayi zafi ne yau, ana nan kuma ana daɗa Zafafa hare-haren Iran tana nan tana daɗa ja musu kunne, sai dai ku ci gaba da addu'a kawai al'umma. Ni abin da zan ce muku kenan. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa yanzu dubban jama'a ne suka fantsama akan manya-manyan titunan da ke daga cikin garin Baghdad na Iraki, inda suke ci gaba da zanga-zanga akan kawo ƙarshen yaƙin da yake guda, kawo ƙarshen farmake-farmaken da ƙasar Isra'ila take kaiwa a cikin ƙasar Iran. Dubun dubatan masu zanga-zanga ne sun fantsama akan titunan babban birnin Baghdad ɗin riƙe da kwalaye a hannunsu, inda suka nuna goyon bayan su ga ƙasar Iran akan yaƙin da ya ƙici ya cinyewa tsawon sati ɗaya da kwana ɗaya, wato kwana 8 zuwa wannan rana, yayin da a gefe guda kuma ƙasar Amerika take barazana na shiga yaƙin. In ba ku manta ba, a farkon harin da Isra'ila ta kai tun ranar 6 ga wata, wato ranar Juma'a, inda harin ya kasance tsararre kuma an tura harin ne kai tsaye daga barikin sojoji na Amerika wanda ke cikin yankin Iraki a Bagadaza. Zuwa yanzu dai ba mu san me zai faru gobe ba, amma a halin yanzu zanga-zanga ta yi ƙarfi inda mutane suke kiraye-kiraye na janyo sojojin Amurka daga cikin garin Bagadaza baki ɗaya. A gefe guda kuma dubin dubatar Yahudawan Isra'ila ne fa suke ta faman tururuwar ficewa daga cikin babban birnin ƙasar Tel Aviv, daga bakin cikin ƙasar ma baki ɗaya zuwa yankin Cyprus. Tsawon kwanaki 8 kenan fa aka shafe ƙasar Iran tana yi musu ruwan bamabamai da rokoki a saman biranen Tel Aviv da Haifa da wasu daga cikin manya-manyan biranen Isra'ila, inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar mutane adadi masu tarin yawa, wanda ita ƙasar ta Isra'ila take ɓoyewa, take cewa har kawo zuwa wannan lokaci iyakacin mutane 24 ƙasar aka ɓoye mata, yayin da a bayan fage lissafin fa ya wuce wannan adadin da ake magana, yayin da aka rushe gidajen da adadin su ya kai gidaje 1,300 da wajen 14. To sai dai a ɓangaren shugaba Trump na Amerika, yau muke shiga kwana 2 a cikin wa'adin da ya ce ya baiwa ƙasar Iran akan ta yi saranda ta miƙa wuya, ko kuma zai iya, ko kuma daga nan zuwa kowane lokaci zai iya afka mata da sojoji. Sai dai a yau fa ministan harkokin waje na ƙasar China ya fito ya magantu, inda ya ce fara kai farmaki da ƙasar Isra'ila ta akan Iran abu ne wanda ya saba wa doka, sannan kasancewar shirin mallakan makamin nukiliya na ƙasar Iran ba abu ne wanda ya sauka da kan doka ba, abu ne wanda yake halastacce har a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka ce ƙasar Iran ta yi sanin contract da ƙasashe, sannan kuma da yarjewar Majalisar Ɗinkin Duniya a samar da nukiliya wata kasance zaman lafiya ce ba ta kalar wani gari da faɗa ba, inda ya ayyana hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai a cikin yankin Iran a matsayin wani abu da ya taka doka wanda kuma ba za a yi shiru a bari ya wuce a banza ba. Sannan kuma ya magana akan batun shiga da shugaban Amerika ke magana cewa zai shiga da sojojin Amerika cikin faɗan, ya ce wannan faɗan ba na Amerika ba ne ba. Sannan matuƙar wani alliances ya ce zai goya wa ƙasar Isra'ila tare da taimaka mata da sojoji domin yaƙin, to ragowar alliances ɗin da suke ɓangaren Iran, ƙasar Iran, su ma fa ba za su zauna su zuba ido su ga abin da zai faru ga wanda kasance ƙawarsu kuma abokiyar cinikayyarsu ba. Sai dai a ɓangare guda shi ma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fito ya yi makamanci irin wannan gargaɗin, inda ya ce shirye-shiryen da ƙasar Amerika take na sanya sojoji a cikin wannan yaƙi da yake faruwa domin taimaka ƙasar Isra'ila ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba, musamman a cikin yankin Gabas ta Tsakiya, domin ya ce matuƙar wannan yaƙin ya shiga mataki na gaba abu ne wanda ba zai yi wa ƙasashen gaba ɗaya daɗi ba. A yayin da ake tattaunawa da shi ta kafar allon kai tsaye, wani ɗan jarida ya yi wa shugaban ƙasar Rasha tambaya, ya ce masa, Ya Mr. President, shin yanzu idan aka wayi gari aka ce ƙasar Isra'ila tare da taimakon Amerika sun samu nasarar kashe shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khomeini, shin daga fadar Kremlin me zai faru? Kafin shugaba Putin ya ba ɗan jarida amsa, sai da ya cire abin da yake kunnensa, wato microphone da ake saurara sauti, sai da ya cire tattara hankalinsa guri ɗaya kafin ya bashi amsa. Ya ce masa wannan abu ne wanda ba ma sa ran faruwarsa, sannan kuma idan ya faru ba za mu iya fitowa mu ce ga matakin da za mu ɗauka kai tsaye ba. Ya ce amma abu ne wanda ba zai kasance mai sauƙi. To sai dai a cikin wani labari da kafar Afrikania ta rawaito cewa shugaban ƙasa Trump na Amerika ya ce abu ne mai wahala a halin yanzu fa ya iya dakatar da ƙasar Isra'ila daga farmaki-farmakin da take kaiwa ƙasar Iran a wannan lokaci, biyo bayan kiraye-kirayen da mahukuntan ƙasar Iran suka yi, suka ce matuƙa fa ana so su tsagaita wuta a wannan yaƙin ko ma su ba da kai a matsayin ma'anar ai sulhu, suka ce ba zai taɓa samuwa ba har sai an fara dakatar da ƙasar Isra'ila daga hare-haren da take kai mata a halin yanzu.
Wani yaro shi ma ɗan Shi'a ne, shi ma ɗan TikTok ne, shi ma abin da yake faɗa kenan, Yadda ainihin Isra'ila take ƙoƙarin, Iran take ƙoƙarin ta kawar da Isra'ila, to haka Iran ɗin za ta iya kawar da wato magoya bayan Amerika. Shi ma abin da ya faɗa kenan, ba ina son ya faɗi abin kalma da kalma ba. To wanda shi yake nuna abin da shi Asadu Sunna ya faɗa gaskiya ne.
Wato malam, baka fuskanci maganganun da nake faɗa ba ne akan bidiyon da na yi. Ni fa cewa na yi ƙasar Iran za ta gama da ƙasar Yahudu. Sannan kuma insha Allahu za a gama, an kawo ƙarshen Amerika. Duk wasu munafukai da suke arewa da suke Najeriya da shugabanni da kuma waɗanda aka ɗauko su domin raba addinin musulunci, su ma sai an kawo ƙarshen su, saboda lokacin raba aƙida, lokacin raba addinin musulunci, lokacin raba musulmai ya ƙare. Kuma sannan ka zo ka ce wai ni ɗan shi'a ne. Shikenan shi a rayuwa ba dama mutum ya yi nazari ya faɗi gaskiya sai kun kira shi da ɗan shi'a? Ba dama mutum ya fito ya faɗi gaskiya sai kun ce masa shi ma ɗan shi'a ne? Eh, wannan ai confirm ne ai. Kuma sannan maganar da ake cewa American idan aka gama da Isra'ila za a su kansu ƙasashen duniya su zauna lafiya, to idan kun san ba ku a ciki, me yasa kuke tsarguwa? Cewa aka yi a samu zaman lafiya kan addinin musulunci ya haɗu, to na me kuke tsarguwa a kai? Yani ku ba zuwa kuka idan ku haɗa kan addinin musuluncin ba ne, a zuwa kuka ku rarraba kan addinin musuluncin, ku farraka kan mutane? Muka ce ƙarshen ta'addanci ya riga ya zo, duk wani ta'addanci na duniya daga dai aka gama da ƙasar Yahudu to za mu samu zaman lafiya. Irin wannan 'yan Boko Haram ɗin masu ƙaryan jihadi, masu kashe 'yan uwa musulmai, da wa'annan 'yan bindigan da suke samun taimakon makamai da sa hannun gwamnatin Najeriya da kuma sa hannun malamai waɗanda suka farraka kan mutane, suka ma hana ma su haɗa kansu, barantana su nema kansu zaman lafiya a inda suke, su ma kansu kwangila ce ake biya musu. To idan ƙarshen American ɗin ya zo, su ma sai an gama da su. Wannan ai wadi ne ai. Kuma duk duniya kowa san da cewa American munafuka ce. Sannan kuma wa'annan ƙasashen musulman su ma munafukai ne. Shi kuma magana asalin sunna ai magana ce ta gaskiya. Gani yayi guguwa za ta zo ta tafi da su. Kuma hadafin da yake cewa na yan shi'a idan suka zo in son samu ne su shafe ƙasar, su shafe yan izala gabaki ɗaya, wannan da gaske magana su take. Da gaske take, musamman ma idan yan shi'an daman Yahudawa ne suka turo su. Ita kuma shi'a daman yaƙar Yahudawan take, da ita da su da masu ɗaure musu gindi. To in har kun san ba kwa cikin meye na tsarguwa, me za ku fito ku yi ta ihu? Yau har ni ƙaramin nan zaka ce wani dan TikTok dan shi'a, ni ba dan shi'a ba ne. Mu muna faɗan gaskiya ne, in kuma gaskiya ita ce shi'a to mun koma shi'a. Eh, mu in har gaskiyan faɗan gaskiyan ita ce shi'a, wallahi mun koma shi'a daga yanzu. Wallahi daga yanzu. Muna dai faɗan gaskiya ne, kuma mu musulmai ne, ba mu da wata aƙida. Musulmai ne mu, musulmai ne masu zaman kanmu. Duk wanda ya yi daidai za mu faɗa, ko kai ne ka yi daidai za mu zo mu yabe ka. Duk wanda ya rashin gaskiya, ko da muna cikin ƙasan ne, za mu to mu faɗi rashin gaskiyarsa. Duk wanda ya rashin ya yi gaskiya, ko da ba ma ƙasar, za mu fito mu faɗi cewa wane mutumin kirki ne, ya yi gaskiya, ko a ina yake. Ba ruwanmu da wani zancen aƙida, ba ruwanmu da wani, mu musulunci kawai, musulmi guda ɗaya ne kawai. Kuma sannan munafukan musulmai ma su ma mun san su. Muka ce idan aka gama da iyayen gidansu, iri-irinsu ƙananan ma za a gama. To ku ƙanana ƙanana, idan har kun san ba kwa cikin ƙananan munafukan da kuma azzaluman, na meye tsarguwan, na meye tashin hankalin? Sai ku yi addu'a domin duniyar musulunci ta samu lafiya, Afirka ta samu lafiya, al'ummar duniya su samu lafiya. Amma ban ga meye na tsarguwan ba. Wa iyazu billahi, Allah ya sa mu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.